Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC Limited ƙarƙashin gidauniyar NNPC Foundation ta ƙaddamar tare da miƙa na'urar ɗaukar hoton sassan jikin mutane ta zamani, wato 1.5 Tesla MRI system, don sauƙaƙawa jami'an lafiya da marasa lafiya da ke sassan arewa maso yammacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Da yake jawabi yayin miƙa na'urar ta zamani ga hukumomin asibitin ƙashi na tarayya da ke Dala a Kano, shugaban kamfanin Injiniya Bashir Bayo Ojulari, wanda shugabar gidauniyar NNPC Foundation Mrs. Emanuela Arukwe ta wakilce shi, ya ce wannan ba shine karo na farko da gidauniyar ta saba bayar da tallafin a ɓangaren lafiya, ilimi, muhalli da sauran ɓangarori domin ganin al'umma sun amfana daga kamfanin.
Well, we have a social outfit, that's NNPC Foundation, who deals with different things in Nigeria. Their thematic areas of operation is medical, health, that's health, environment, education, and access to energy. And so, based on the fact that it's really recognized that the major issue in treating any ailment in Nigeria, which is a growing country, is the issue of diagnosis. You can see the representative, the commissioner of the representative of the governor, that's the commissioner of health told you. Yeah, that people go as far as traveling outside this country. There's a lot of medical tourism. Aside from the lot of young, a lot of poor people cannot get diagnosed because of the exorbitant amounts of money. So, and this is one of the hospitals that is critical in the northern region, really northern region. That's not just here, not just here, but north central, northwest, and northeast. That it's a very old hospital, 67, and it's a hospital that does with everything on spinal issues in Nigeria. It's the biggest spinal center in Nigeria.
Ya ƙara da cewa sun bayar da tallafin na'urar ne domin ganin an rage yawan fita waje neman lafiya, saboda yadda na'urar take da ƙarfi wajen saurin gano cututtukan da ke damun mutane. A nasa jawabin, shugaban asibitin ƙashi na Dala, Dr. Nuruddin Isa, ya ce duk da cewar akwai irin waɗannan na'urori a Kano, amma wannan da aka ba su ita ce sabuwa da aka kera a shekarar da ta gabata kuma ake amfani da ita a faɗin duniya.
Mashin a jihar Kano ita ce, akwai wasu MRI din a jihar Kano, amma wannan ita ce sabuwar mashin da aka kera a shekarar da ya wuce, kuma yana da abubuwan da waɗansu sauran ba su da shi. So muhimmanci shine in mara lafiya ya shigo yana buƙatar wannan investigation ɗin wanda babu, yanzu za a yi nan da nan a nemi a samu abin da ke damunsa, a shiga tiyata a yi abin da za a yi. Ba mu kaɗai ba, don ba ƙashi kaɗai ba yake yi, yana yin na O&G na mata, yana yin breast, yana yin prostate, yana yin duk, har heart ma yana yi. So duk sauran wurare da waɗannan babu shi suna yi turo patient su nan a yi masu don ya taimaka musu da su samu abin da ke damun.
Kuma na'urar na da maganaɗisin ɗaukar hoton sassan jikin mutane, ciki har da zuciya da ƙwaƙwalwa da gaɓoɓin jiki da sauransu. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan lafiya a Kano Alhaji Abubakar Labaran Yusuf ya wakilce shi, ya ce na'urar za ta taimaka ba iya Kano ba har ma da makwabtan ƙasashe, saboda yadda a baya aka fi mayar da hankali zuwa ƙasashen waje domin yin gwaje-gwajen cutuka na sassan jikin mutane. Sannan ya gode wa kamfanin bisa tallafin da ya bayar, har ma ya roƙe su da su samar ko gyara wuraren killace marasa lafiya, musamman cutuka masu yaɗuwa, ganin yadda suke barazana a yanzu.
To, shi wannan mashin da aka kawo mashin ne mai matuƙar muhimmanci. Zai taimaka wa harkar lafiya da likitoci wajen yin tantancewa a tabbatar da me yake damun mutum, wanda a da da yawa daga cikin cututtuka sai dai an mutum ya fita ya bar ƙasar nan ya je waje za a gwada shi a tantance a gaya masa ai abu kaza ne. Amma yanzu wannan mashin a jihar Kano zai taimaka da yawan cututtuka ba sai an fita ko ina ba, a nan Kano za a yi a tantance a baka abin da ake cewa diagnosis, sannan likitan da yake kula da kai kuma ya je kawai ci gaba da aiki a jihar Kano. Ita wannan cibiya cibiya ce mai matuƙar muhimmanci. Cibiya ce wadda ake ware mutane da suke ɗauke da cuta wacce ake zai iya harbar wani, a wadda ake ce mata infectious disease kenan. A center ce wadda NNPC suka fara ginawa wadda take ɗauke da gadaje 100, wanda kusan dai duk ƙasar nan ni ban ga wata center wadda take da wannan girman ba. So da muka zo mun same ta ta shekara ba ta yi, wanda kaga shekara 4 kenan aikin an tsayar da shi, kuma ya yi nisa ya kai wajen kashi 80 cikin 100 na aikin ɗan ƙarashe ne. So da na gan su a nan gurin shi ne na kira gare su da Allah da Annabi su ƙoƙari su zo su ƙarasa wannan aiki. Kuma yanzu nan haka sun alƙawari kafin su bar Kano za su zo wannan center su gani dan su koma babban ofishin su Su kai rahoto kuma a turo mutane zo ci gaba da aiki da aka karasa a jihar Kano.
An gudanar da taron a yau Alhamis 4 ga watan Yunin 2026 a asibitin ƙashi na Dala a Kano. Shugabannin asibitoci na jihar Kano da shugaban da kuma a shugaban shugabannin asibitocin a Kano, wakilan kamfanin NNPC Limited da kuma NNPC Foundation ƙarƙashin jagorancin Mrs. Emanuela Arukwe ne suka halarta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.